Baiwar Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
A'a, ashe yau muna da manyan baki.
Sannu.
Su Imran kenan.
Yawa, sannu.
Yaushe aka dawo?
Wallahi shekaran jiya ne na dawo, Hajiya.
A'a, maraba, barka da zuwa.
Yawa, sannu sannu sannu. Ina wuni?
Lafiya
Ya gajiya? Lafiya su kalau.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Sannu.
Yawa, sannu.
Na wuni.
Lafiya gajiya. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Sannu sannu.
Rumana baiwar Allah, zan so ki bari yin kwalla.
Salamu alaikum, Umma.
Wa alaikum salam. A'a, yar lele. Na shiga wannan ya.
Ko akwai abin da zaki yi?
Ha. Wai me ke faruwa ne? Daman kun san juna ne?
A babu Hajiya, ba wani abu. Ba komai Hajiya. Hajiya, sai an jima zan.
A da wuri haka?
Eh wallahi, da na ce bari zan gaishe. Ba da.
Umma, waye wannan? Dama kin san shi ne, Umma?
A'a. Na san shi mana, ai wannan Imran ne. Ɗan gidan Tabawa, ƙawata. Da akwai matsala ne?
Sajida, duk da yake ba za ki yarda da abin da zan faɗa miki ba, amma kuma ba zan daina faɗa miki gaskiya ba.
Ina jin ki, ki faɗi duk abin da kike so ki faɗi.
A kunci Rumana baiwar
Ai koyaushe abun da nake faɗa miki mai amfani ne, amma ko da yake ke ɗin ne ba ki gane.
To ina jin ki.
Duk da rayuwar da kika ɗauka ba rayuwa ce mai kyau ba, duba da yadda abbanmu yake mana nasiha koyaushe akan mu riƙe ibada kuma mu so masu son mu. Kuma abbanmu koyaushe yana ce mana da mai kuɗi da talaka duk ɗaya suke. Amma sai na ga duk abubuwan da abbanmu yake gaya mana baki damu da su ba.
Ke Rumana, kin fara isata. Ki fita harka na, kina ji ko?
Allah ya baki haƙuri, daman na san ba za ki fahimta ba.
A kunci Rumana baiwar Allah ce, wacce take yanayi na takaici.
Yana sallama da Sajida.
Waye ne?
Wani mutum ne.
To, je ka, ina zuwa.
Gashi kuma muna magana ba mu gama ba kuma ana jiran ki a waje.
Dama wani maganan kirki ne muke yi ne? Kin ga tafiya ne.
Rumana, Rumana.
Wai ni kam me yake shirin faruwa da ni ne? Duk randa na haɗu da shi sai in ji daban. Duk randa muka rabu sai in ji ina kewan shi. Handa ba mafarki nake yi ba? Kai.
To, abun mamaki. Zaituna, yau ke ce a cikin tunani haka? Me yake faruwa ne?
Babu komai, wani tunani kawai nake yi.
Zaituna, kar ki yadda ki fara. Shi tunani mugun ciwo ne.
Insha Allahu zan kiyaye.
Shikenan, ki zo mu tafi, ki kwantar da hankali.
Shikenan, ba komai.
Tana zuwa.
To, na gode ko?
Don wa ke sallama da ni?
Eh, ni ne nan nake sallama da ke.
Kai ne ka zo guje ni?
Eh, ni na zo wajen ki.
Waye kai? Kuma daga ina kake?
Ni masoyinki ne, wanda baki sani ba. Na zo na gabatar da kaina a gare ki.
Kai malam, dakata. Ka dube ni, ka dube kanka, a hakan za ka yi soyayya da ni?
Eh, a haka mana, me laifina?
Ko waye ne kai, ba na son ka. Me zan yi da kai? Don Allah kama gabanka, in kaki ka san sauran.
Malama, ni kuma na ce ina son ki, ba zan daina zuwa kofan gidan nan ba har abada.
A abokina, dama akwai maganan da nake so mu yi da kai mai muhimmanci.
Zaituna ce fa.
Abokina, ba za ka fahimta ba. Eh, na sani. Gaskiya abokina, na kamu da soyayyar wannan baiwar Allah.
Hala dai baka manta wace ce ita ba.
Ban manta ba.
Tirka shi, akwai aiki. Amma ka san duk sanda ka bijiro mata da wannan magana ba za ku daidaita ba.
Abokina, na sani. Abokina, dan Allah ina so ka taimake ni domin in samu soyayyar wannan baiwar Allah. In ba haka ba, tabbas za samu matsala.
Kar ka damu abokina. Insha Allah zan taimaka ma wajen samun ganin cewar ka samu soyayya yarinyar.
Da gaske kake, abokina?
Insha Allah.
Na fa san ka.
Insha Allah abokina.
Gaskiya ko in ka min haka, muhimmancin ka wurina kamar yadda ka sani da to zai nunku ne 100%.
Kar ka damu, insha Allah zan kokarta.
Ba kuma abokina, na gode.
Kai nawa ne ai.
Na gode abokina.
Abokina, abokina.
Mustapha.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau Mustapha.
Lafiya kuwa?
Kai, ka bari kawai.
Na je gida, Umma ta ce mun ka fita.
Wallahi.
Shine na ce bari in zo nan domin na san ka da son zuwa zama a nan.
Eh wallahi Mustapha, ka san wannan filin yana nan shiru, to na fi so in zo in zauna a lokacin da nake yawan tunanin zan zauna in yi su ne.
Ya na ganka haka, kamar akwai abin da yake damunka.
Gaskiya akwai abin da yake damuna sosai ma abokina.
To, faɗa min me yake damunka?
Jiya na je gidan su wannan yarinya.
Kana nufin Sajida kenan?
Ita dai. Ta min rashin mutuncin da ban yi tsammani a wurinta ba.
To Sadiq, ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan yarinyan, mu nuna mata cewa ita 'yar mai 'yar iska ce.
A'a Mustapha, tunda ina son wannan yarinyan, ya kamata mu bi ta sannu a hankali.
To abokina, tunda ka ce hakan ne, hakan za a yi.
To Mustapha, Allah dai ya kyauta mana.
Amin.
Na gode sosai.
A Zaituna, ya yau na ga kina cikin farin ciki na daban haka?
Ni dai a kullum haka nake, sai dai baka taɓa zuwa ka same ni haka ba.
A to ai na ga na yau ɗin daban ne. Ko dai?
Ko dai me? Yauwa Abbas, in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Tun da muke baka taɓa maganar soyayya ba, ko dai baka yi ne?
Gaskiya bana yi. Ban fara ba kuma bana son fara.
Ko dai baka samu wacce kake so ba ne?
Amma me yasa kika min wannan tambayan? Ko kin samo min wata ne?
Kwai, sai dai ka ce ba ka yi.
To ba komai. Ba damuwa.
Khalid?
Ah, Zaituna.
Na'am. Khalid, dama ina son mu haɗu ne da kai.
To, to gani.
Khalid? Dama wani taimako nake so ka min.
To, wani irin taimako haka, Zaituna?
Khalid, akwai abin da yake damuna tun ba yau ba. Na kasa fitar da shi in bayyana shi.
To, wani irin abu ne wannan, Zaituna?
Khalid, so nake ka taimaka min.
To, Zaituna, tunda nake dai a rayuwa baki taɓa neman wani taimako a gurina ba sai yau. Don haka faɗi faɗi abin da zan taimake ki da shi kawai, insha Allah zan taimaka miki.
Wato dama akan abokinka ne, Abbas.
Abbas kuma? To me ya faru?
Ba komai. Dama son shi nake yi, na kasa gaya mishi.
Haɗi. To, dama wannan ne kawai? To in dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki, babu wata matsala. Ba dai Abbas ne ba?
To shi kenan.
Ki samu.
Khalid, dan Allah ka taimaka min. Ina ƙaunarsa sosai.
Kar ki damu, Zaituna. Insha Allah yanzu ma gurinsa zani.
To shi kenan.
Shikenan ko?
Ba komai.
To bara in je. Sai kin je ne kawai.
Na gode, sai an jima.
Umma, kin san me?
Me yake faruwa? Faɗa min, 'yar lelena.
Umma, wani ne fa ya zo gidan nan jiya wajena wai yana so na. Sai na kore sa, Umma, ni kam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kin kashe mu. Me yasa zaki kore shi? Abinda muka daɗe muke fata kuma kin zo kin kora. Yanzu kin mana adalci kenan?
Habba habba Umma, kin ga wannan mutum ma kuwa? Diga ganin sa ma talakan banza, kin ga yanayin sa ma Umma, ni baya cikin tsarin mazan da nake so.
Salamu alaikum.
Tab, talaka? Mu kuwa me za mu yi da talaka? Kin mun daidai. Ai mu da talaka, talaka sai dai yayi nan mu mu yi can.
Haka ne Umma, Allah raba mu da talaka.
Amin, 'yar lele.
Gaskiya Umma, hakan dai bai yi ba. Ai shi ma talaka mutum ne kamar kowa. Shi kuma haka Allah ya yi sa. Watakila ya fi masu kuɗin ma gata a wurin Allah.
Iye? Ke kuma wa ya saka ki cikin wannan magana?
A'a, dakata 'yar lele. Ai wannan da ni take yi. Ashe Rumana abin yaki har ya kai ga haka? Ina faɗa kina faɗa? Ke ba kya jin magana ko? Tashi ki bani guri. Munafukar banza. Muguwar yarinya kawai. Ni za ki gaya magana? To ai tun kafin a haife ki ai mun san da wannan munafukar yarinya kawai. Wallahi sai na yi maganin ki a cikin gidan nan.
Umma, wallahi in ba mu kori yarinyar nan gidan nan ba hankali na ba zai taɓa kwanta ba. Na sane ta wallahi Umma.
Ki kwantar da hankalinki 'yar lelena. Barta da ni take zancen. Ai ko sai na yi maganin ta a cikin gidan nan. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Hai, wato Abbas, gaskiya ana zafi a garin nan.
Eh, Ana zafi sosai, amma baka ga akwai alamar ruwa sama ba?
Gaskiya ga alama, to Allah dai ya ba mu ruwan, in ba haka ba.
Amin.
Yawwa, Abbas,
Na?
mutumina, akwai sako da aka bani na baka.
Sako kuma?
Tabbas, sako dai, kuma sako ne mai mahimmanci, amma fa sai ka fahimci saƙon.
To, ba matsala, ina jin ka.
To, hakika zan baka saƙon. Amma dai kafin nan zan so ka faɗa min ya kuke da Zaituna?
Zaituna kuma? Ai duk yadda muke da ita ka sani.
Eh, na sani Abbas, amma akwai abin da zai kasance ba lallai ne na san da shi ba.
To kamar me?
Wato, ina nufin yaushe kuka fara soyayya da Zaituna?
Soyayya kuma? Ai Khalid, ba wani soyayya tsakanina da ita. Abun da ke tsakanina da ita zumunci ne kawai.
To gaskiya Abbas, kai ne ka ɗauki abun haka. Ita ba haka ta ɗauki abun ba.
Ban gane ba. To ita ya ta ɗauka?
To gaskiya ita son ka take yi.
Soyayya kuma?
Tabbas, domin da bakinta ta gaya mu. Kawai dai ta kasa furta maka ne.
Gaskiya tana da aiki.
Ban gane ba. Me kake nufi da tana da aiki?
Khalid, ba wannan ne a gabana ba. Damuwar gidanmu ma kaɗai ta ishe ni. Don haka ba zan sake ɗaukan wata damuwa in ɗora wa kaina ba.
Wato Abbas, shi damuwan gida daban, wannan kuma daban. Ka amince mata kawai.
Kaga Khalid, mu bar wannan zancen kawai.
To dai Allah ya wuci zuciyarka. A ni kawai saƙo aka bani kuma na isar na sauƙi nawa nauyin.
Shikenan, in dai kana so mu zauna, kar ka dinga kami irin wannan zancen.
Shi kenan, Zaituna.
Kai, gaskiya idan na yi sa'a samun soyayyar wannan baiwar Allah, ina ga rayuwata na huta. Allah, Allah, Allah ka bani soyayyar baiwar Allah.
Allah kin ga yadda yake, shi so kamar tsuntsu yake, kin ga.
Abokina, kai kana zaune daga nan ana shan soyayya da budurwarka?
Soyayya kuma waye kenan?
Mutuminka Abbas mana.
Abbas?
Ƙwarai.
Abbas. Lallai wannan yanzu ya gane bashi da wayo. Dama akwai tamu da shi. Ka san Abbas akwai shishigi.
Ya kamata mu ɗauki mataki a kansa, in ba haka ba zai raba ka da abin da yake so.
Ka wallahi ƙarya yake yi. Wallahi.
Ka bi komai a sannu.
Abokina, wallahi ba zai yi ba, Allah ba zai yi ba, wallahi ƙarya yake yi.
Komai a sannu aboki.
A'a, wanda mu je in nuna masa yanzu kan bai kai yayi wannan da ni ba.
Bi komai a sannu. Za mu san yadda za mu yi, kar ka damu.
Kai, abokina. Abokina.
Ina jin ka.
Gaskiya lamari ba zan iya jurewa ina ganin shi da wannan yarinyan ba, domin wannan ba tsararsa ba ce.
Gaskiya zan iya yi na mara ma baya abokina, ka samu abin da Kar ka damu.
Kai, amma abokina, kai.
Farko karo.
A mutumina, kana nan kenan?
Gani nan wallahi.
A gaskiya ya yi kyau, ya gidan?
Alhamdulillah. Abokina, ya batu akan mutuniyas?
A Khalid, dan Allah ka daina min wannan magana. Ni gaba ɗaya wallahi ka bi ka addabe ni da maganan yarinyar nan. Na ce a bar zancen yarinyar nan da Allah.
Wato Abbas, baiwar Allah nan tana son ka, kuma kaga bai kamata ka ki mai son ka ba. Hatta jiya ma da muka haɗu da ita, sanda ta sake min wannan magana.
Na san da wannan, amma dai duk da haka har yanzu abun bai kama ni ba.
To gaskiya Abbas, ya kamata ka yi wani abu. Domin gaskiya yarinyar nan tana son ka.
To ya zan yi ne Khalid? Ta je ta nemi wani mana.
Ina, to ai ita kai take so kawai.
Gaskiya Khalid, ni ban shirya ma soyayya ba. Gaskiya. Ta yi haƙuri kawai.
Ai ko kuwa za ka yi kisan kai.
Ko kaɗan.
Tabbas za ka yi kisan kai.
To amma dai kai kam za mu sake zama, ba damuwa.
Rumana, farko Rumana, farko Rumana, farko Rumana, baiwar Allah, farko Rumana, farko Rumana, farko Rumana, baiwar Allah. Ki daina kuka kin ji Rumana, share hawayen ki Rumana, ki kai wa Allah kukan ki Rumana, sarkin gwanin adalci.